Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu ɗau bayani akan burujin gidan uku, burujin Jauza'u, wanda kaukabin Murika na Jauza'u haliyan. Sannan kuma akwai taraju na Utarid, wanda Utarid shine hakimin mai wannan burji na Aljauza'u. Nasiha ta farko dangane da masu wannan burujin, su kula da abin da ya shahi lafiya, abin da duk zai taɓa lafiyarsu su kula, musamman lokacin taraju ɗin Utarid. Yani taraju ɗin Utarid zai kasance ne a gidan ukunka da kuma huɗunka, wanda hakan na nuna, diba da bayanin malaman falaki, mumkin ta'udu mushkilatul madi, mai yiwuwa wata damuwa ko wani abu da ya faru ko wata daɗaɗɗar magana ko wani abu dai wanda ya riga da ya wuce zai iya dawowa a sake tattauna a kan shi ko kuma a shiga lamarin. Akwai kuma islahil markabat, wani gyaran abin hawa ko abin da ya kama da wannan. Sannan zaka samu masu wannan burujin awakhir shahar, ƙarshe ƙarshen watan nan, yahtamuna bima yata'allaqu bil bait, za su himmantu da abin da ya shahi ɓangaren gida, sawa'un ahalin gida ne ko gyaran gida ko wani abu dai da ya shahi ahali, wal amal fil bait, da kuma aiki a cikin gida, wal ihtimam bil hadiqa wal alwan, da kuma himmantuwa da wani gona ko garake da kuma wasu abin da ya shahi launuka. Sannan zaka samu wanda suke gwagware ko samari, ya meluna lil khutuba, wasu daga cikin su za su karkata son yin sadaki ko kuma abin da ya shafi ɓangaren aure ko soyayya mai zafi, ma'ana mai nisa, ko kuma dai abin da ya kama da wannan, ɓangaren su dai zai karkata a wannan fannin. Sannan akwai ihtimalul qamar 19 ga wata, kamar yadda na bayani a baya, akwai damammaki dangane da masu wannan buruji na Jauza'u. Sannan a darasi na baya na yi ta ambatar burujin Himlu a bayani na burujin Sauru, na san za a fahimta ina nufin Sauru ne ba Himlu ba. Sannan a 19 da nake mana bayani na ihtimalul qamar, 19 ga watan da muke ciki, akwai damammaki na balaguro dangane da masu Jauza'u, kuma balaguran wanda insha Allah za a samu natija a cikin shi in dai akwai yunkurin tafiya, to a tafi daga 19 abin da ya gaba. Ko kuma aurak, wasu takardu da ake son sa hannu a rasamiya kenan da ake son sa hannu a kai, ko kuma wani bayani na shari'a ko abin da ya shahi hukuma ko abin da ya kama da wannan. Waɗannan duk lokuta ne da in dai aka tashi wannan abin a daidai wannan lokacin akwai damammaki insha Allah. Sannan masu wannan buruji dai a daidai ihtimalul qamar ɗin nan suna da damammaki na ma'ana bayyanar wasu abubuwa ko wasu bukatunsu da suka kasance sun daɗe suna jiran su. Akwai alamar su, za su ga hasken abin, ma'ana abubuwa za su ɗan fito musu fili dangane da samun wannan buƙatar su. Sai shawara ta gaba kenan. Shawara ta gaba ita ce ibta'id aidan fil khawdi fi niqashat, ka nisanci kutsawa cikin wasu tattaunawa ko wani wata fira mai tsawo ko wata mujadala ko wata jayayya dai, allati laysat fi maslahatik, wanda ba ta daga cikin maslaharka wahda kai kadai, abin bai shafe ka ba kai kadai, ya zama kuma ana yi tare da kai, abin zai iya karewa a kanka. Wanda an mun fahimta dangane da masu Jauza'u, ba babu damammaki ba ne, amma dai nasihohin sun fi yawa, shi yasa na gabatar da nasihohi akan wasu damammaki. Akwai damammaki da ba za a rasa ba, kamar yadda na taɓo fannin wasu balaguro, samun sakamako mai kyau, samun wasu takardu, samun wani nasara a kotu da abin da ya kama da wannan, da buƙatar nisantar duk wata mu'amala wanda ba ta maslahar ba ce kai kadai, da sauran abubuwa dai. Amma kuma a lokacin taraju ɗin Utarid a kula da abin da ya shafi lafiya da sauran bayanai. Za mu taƙaita anan, mu je darasi na gaba, burjin Sultan.